Na Ali Sabon.
Zaki na Ali Sabon Gari, mai sama za suna faɗuwa, mai bindigar faɗa kana.
Giwa ta yi girgiza daji, yana suna gudu.
Na suna gudu da wuya, mai sama za suna faɗuwa, mai bindigar faɗa.
Wai ‘yan makaɗan mu suna ta gaba da ni Musbahu mai YouTube. Dan sun ga babana na ta kiwon ‘yan gada.
Dan gulbe ba ruwa na da so, kiɗin mu ba irin na so ba, waƙa mu ba irin ta so ba, kiɗin mu ba.
To ga hauka nan fa, hauka da hauka. Hauka da hauka, hauka da hauka. Yawa. Sanninka. Yawa. Aha. To ga dai mai hauka na ɓangaren Jamus fa. Shi nan. Ga dai lambar nan. Ta. Kai, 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 kai. Ga shi nan. Ta. Mai hauka da mai hauka. Mai hauka na ɓangaren Jamus da mai hauka na ɓangaren Arewa. Mai hauka na ɓangaren Kudu ya maka maka ba a ciki. Ga nan. Hai, haukan fa ake yi. Gashi nan. Thomas kallon mu gaban nan tsakanin shagon Habu Cingan da shi da ɗan Hausa ba wannan damba ba sai an tashi. Ga dai damban nan. Ta. Ayya. La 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 la. Dan Hausa ba ya dage. Masu kallon mu gare dan nan za a taka tsakanin bahagon nan na garin Hadeja, na garin Jigawa da bahagon ɗan Aminu. Ta wannan damba dai sai an tashi. Ha Ayuba Doron Baga ɗan gurma ɗan asali babu ko ɗaya naka a ciki. Usman mai kifi Abuto Lagos, kifinka ya fi kosai daɗi, ga gwaninka nan ya sa wata hula. Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Alhaji Baban Gida Asaba a bari jihar Zamfara. Ta ga dai dan nan. Wannan bagon fa akwai ƙarfi. Wallahi bagon nan akwai ƙarfi. Bago da bago ne. Kan baka turo shi kenan kai. Kan baka turo shi kenan ba. Bilal zai hulata faɗo a gabana ga ta nan. Usman mai kifi ka zo ka ɗau hular ku. Ta. Ayya. Wannan bagon fa Allah zai kiyaye. Ga dai dan nan. La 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 la. Za fa a yi mugun dan ba nan. To, ya koro su, ku riƙe shi, ku riƙe naku ba. La ilaha illallah. Billahi da an koro shi kan yan uwansa, Allah kiyaye. An koro shi kan yan uwansa, Allah kiyaye. Ha. Masu kallon mu gare nan nan. An ƙara koma kamar yadda kuke kallo. Bago Ramadan a shi nan. Ayya.
Ya rta shi ba. Ayya, ya ji masifa, ya kwanta da kansa. Ai wannan shine samun sauƙi ga Allah kiyaye. Wanda daga kwanta Bagon Aliyu. Kai, wannan sumbukumin ƙato haka idan ya tika ma wannan hannun, Allah kiyaye. Zo ga hularka, zo ga hularka ka ɗauka. Kai, Shago Aminu. Ga hularka ba, kakka manta ta nan.
Shi za a kira shi mai tuta biyu ne idan har za a bi gaskiya ne.
Yawwa.
Alƙanin Bello kuma ta nan za a kira shi shine mai tuta uku.
To kafin da ka faɗi wannan, masu kallo da saurare suna sauraron ka, me tutar tuku?
Tuta a nawa fahimtar, a gani a matsayina na mai kallon wasa yau da kullum, jarumta ce ni tutan, saboda idan ba ka kai jarumi ba za ma a kira ka da sarkin ba, ballantana har ka ce ka riƙe tuta.
Eh, to a fahimtar ka.
Jarumta shine tuta.
To da yawa mutane abin da ba su gane ba, an ce tuta kamar tuta ce ta gasa aka sa. Wannan tuta da aka sa ta gasa, ina son ɗan yi wa mutane wani ɗan fashin baki a nan don su gane. Wannan tuta da aka sa ta gasa, a shekarun da aka fara sa, aka sa gasa tsakanin, aka buga final da Ebola da Garkuwar Cindo, wanda Allah ya ba Garkuwar Cindo nasara a stadium, ya ɗau mota a damban gwamna a hannun Abdulrazak Ebola.
Haka ne.
Bayan an yi wannan, an dawo damban sarauta. An dawo damban sarauta. Garkuwar Cindo ya dawo, a Garkuwar Cindo ya zo ya ɗauki damban sarauta.
sarauta Nan ma again.
Eh, ya dawo da sarauta.
Ya dawo da
ya kuma koma da sarauta. Abinda Garkocin da yake nan.
Biyu kenan.
Uku ya jera, shine ya zama tuta uku. Misali gasar ita ce tuta. Abinda mutane da yawa ba su ganewa.
Okay, gasan ita ce tuta.
Gasar ita ce tuta. Ana sarki mai tuta uku. Ya ɗau gasa ta farko, ya ɗau ta biyu, ya ɗau ta uku a jere kenan. A jere, babu wani wanda ya shigo ciki ina ganin ya sartse a ɗaukar wannan gasar tasa. A jere ya ɗauki wannan gasa. To wannan gasa shine ake cewa sarki mai tuta uku. Wasu kuma suna ganin sarautar ita ce sarki mai tuta uku. Idan zaka biyo tarihin damben sarauta wanda aka yi, Alƙalin Bello ya yi sarauta. Akwai lokacin da ya ci sarauta a Kano.
amma ba a naɗi ba.
Da yake ba kisa da foyin aka ci, sai aka ce ba za a yi naɗi ba, amma shi ya ci gasar. To wannan kaga Ali yana record da wannan.
Yana record da ita, eh.
Ɗaya. Sannan ya zo shi ma ya ci sarauta ya ƙara ci. Kaga za a ce Ali ya yi sarki so uku.
Dogon mai Takwasara ya zo kuma ci akan yaron shi dogon.
Yauwa, Ali ya ci sarauta so uku.
Wannan haka yake.
Shi kuma sarki Garkuwar Cindo, kaga ya yi sarauta sau biyu, ya yi ci damben gwamna, motar gwamna so ɗaya.
To ai To ai abin da yasa shi ba zan kira Garkuwan Cindo mai tuta uku ba shine shi Alƙanin Bello fa a matsayin gasan sarautar ne na karan kanta ya zo ai mai, amma ba a mai naɗi ba saboda an ce an cire da point.
Kaga uku kenan.
Na biyu kuma da Dogon ne Takwasara a gabana aka yi ta. A zo kuma na uku nan ma a gabana aka yi ta, ni na tabbatar da wannan. Shi kuma Garkuwan Cindo ya zo ya buge Ebola, ya zo ya buge Alƙanin Bello, shine wanda ya ɗauka sarauta. Still kuma aka ƙara juyawa aka yi wasa da shi da Bagon 'Yan Sanda ko lokacin ya ƙara buge Bagon 'Yan Sanda. Sai kuma mota da ya ci na gwamna. Kaga in dai ana ɓangare ne na mota, tunda dai ba an ce sarautan ba ne, sarauta daban, ɓangaren mota daban, gasa na mota daban. Kaga ni zan bashi maki nan, zan ce mai biyu ne, amma can kuma zan bashi uku ne.
Yawa Gasar za a ba shi uku.
A gasa uku ne gaskiya.
To alhamdulillah. To duba da yanayin lokaci sallah yayi, samun ja'uru, me sakonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, gaskiya ina godiya ga yanayin mutane yanda suke nuna min so da ƙauna a kowane lokaci, saboda akwai wani lokacin da in na je ko da gidan dan ba ne ma sai na kan ji wani ya ce wane wane, kuma ni ba tare da na san shi ba. Gaskiya ina jin daɗin wannan abin. Hakan ne yasa ina muku kowa fata alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Sai kuma maganan biki da za a yi na gidanmu na group ɗin Zuciyar Dambe kenan. Bikin tana nan, sai dan kan akwai abubuwan da za mu rage saboda yanayin kuɗi a wannan lokacin. Duk da cewa akwai wani Alhaji Usman Saudiya, Alhaji Musa kai, Alhaji Musa, na ga na man in ban manta suna ba, ya mun magana ta private chat, ya ce insha Allah an abin ya zo daidai gwargwado zai iya ƙoƙarin shi, kuma na ji daɗin wannan abu sosai, Allah ya saka alkhairi. Sai kuma akwai wani Alhaji Shafi'u mai capacity. So Alhaji Shafi'u mai capacity mutum ne na farko wanda yanzu gaskiya shigo jadawalin rayuwa na wanda ba zan iya manta da shi ba, ba don komai ba saboda yana son ya ga wasan damban karan kanta ta ɗaukaka. Lokacin da ya ji zamu yi wannan abu, lokacin ya tura 10,000, ya ce ga contribution ɗin shi nan, wanda a ka'idan kana cikin group ɗin Zuciyar Damban 5,000 ma mu muke buƙata. Ya ce shi 10,000 zai bayar. Da ya ga abun ba a tara kuɗi ba gaba ɗaya cikin mu wajen 700, Bai wuce mutane 30 ba misali wanda su yi ƙoƙarin nan. Sai ce to gaskiya saboda ina sa a ga an sada zumuncin na haɗu da juna, a gaisa, a ci, a sha, ya ƙara ₦25,000. To gaskiya Alhaji Shafi'u mai capacity, ba abin da zan ce mai facin ce Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci. Su kuma wa'annan su ma wanda suka ba da kuɗin nan, Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wanda kuma ba samu halin bayarwa ba, Allah ya kawo kuma hanya mafi alkhairi. Amma bikin mu muna nan, muna za mu tsaya za mu magana za mu sa rana.
A sa rana ko?
In mu sa rana kuma zan ƙara program kamar yadda aka saba insha Allah.
To masu kallon mu, kuna tare da wannan gidan TV M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Kamar yadda kuka sani, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin ulcer mu duk inda kake da ikon Allah za mu kawo maka in Allah da. Sannan akwai magungunan mu sun kewaya ƙasashe daban-daban wanda muke sai da wayannan maguna. Magani na ulcer insha Allah da na sanyi da na basir. Akwai maganin mu a ƙasar Cote d'Ivoire, akwai shi a Senegal, akwai shi a Libya. To yaron na Libya ya riga ya dawo saboda sabanin wani abu, amma Allah da ba da dadewa ba akwai wani bawan Allah shi ma wanda za mu ƙara zai ƙara zama wanda yake can, shi ba zai ci gaba da sai da wannan magani a ƙasar Libya. Sannan akwai shi a Saudiya in Allah so ya da jihohi daban-daban a cikin Najeriya kuma akwai su. Duk inda kuke in Allah da kuka mana magana, in Allah da za ku sa ka ku manta. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, Alhaji Basiri Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir, Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, kosansa kifinsa ya fi kosai daɗi.
Mai Rago.
Za mu ce ya fi nama daɗi ba.
Ya fi ƙosai kuma.
Eh, ai mu mahauta ne. Ka san na mahauci ne shi ya ce wai kifi ya fi nama daɗi. Ko a ina ka taɓa ganin kifi zai fi nama daɗi? Ko da mu ce kifi ya fi kosai daɗi.
Gaskiya dai nama ya fi kifi daɗi. Eh, wannan haka yake.
Saboda wannan ba za mu yarda da kifi ya fi nama daɗi ba. Saboda haka masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan gidan TV, kuma a shirye muke. Duk wanda zai yi program, insha Allah rabbi za mu kirawo shi ko da ta waya ne za mu yi wannan program da shi.
Ƙofa Ga number waya nan ga buƙata.
Ga number waya 081 45 39 63 33 in Allah da, ko 070 44 92 59 83 insha Allah rabbi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube ne muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu. Mun gode.